Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tana shiga ward ɗin ta haɗu da Fatima tana ta neman ta. Ina kika shiga ne, Batul? Tun ɗazun nake ta neman ki. Ina gurin likita. Likita kuma? What's wrong? Nothing, just na amsa masa wasu tambayoyi ne. Ko dai wannan likitan da muka haɗu da shi da safe? Yes, shi fa. Wani handsome. Dalla rufe min baki. Ba wani handsome ba, crazy. Yanzu idan ya kira ki sai ki je har ma da bashi information. Information kuma? Waɗanne irin information? Wane irin information? Just tambayoyi ne ya mun fa. Na sani ai, parrot. Kawai daga ya tambaye ki sai ki saki baki ki dinga bashi amsa. Eh, na yi ɗin, bakin ki ko nawa? Kuma ko gobe ya ƙara tambaya ta sai na faɗa mishi. Ta ƙarasa tare da yin tsaki ta nufi gurin da Ummu suke. Misalin 9 na dare kiran Dr. Haidar ya shigo wayar Abdallah. Ɗauka ya yi yana cewa, kana cikin raina Budi, yanzun nake niyyar kiran ka. Asha, acca da kyau. Zan shigo Sokoto gobe. What? Are you serious? Zan maka ƙarya ne? A'a, but you no joking, you not joking. Seriously, it is not joking. Ammi ta san da hakan kuwa? Ita ce ma ta bani lasisin tafiya. Congratulations, my man, but ya aka yi ka shawo mana kanta? It is secret. Okay. Abin ‘yar haka ne? Ni ma bara na riƙe nawa secret ɗin, ba sai na gaya maka ba. Which kind of secret, Aliya Yusuf? Did you find any information about her? It is secret ai. Kar mu yi haka da kai, Abdallah. You are the one that start it, Haidar. Okay, end it. Na ji. But firstly tell me, ya aka yi ka shawo kan Ammi? I did not do anything, just na yi requesting ɗinta ne. Nan ya faɗa mishi yadda suka yi da Ammi. Hukuncin Ammi ya yi tsauri da yawa Allah. But what did you decide? Za ka daina binciken ne? You know that is impossible. Wannan ba ma abu ne mai yiwuwa ba. Idan ta sani fa? God forbid. I will not let that happen. I will make sure that na kammala abin da zan yi cikin ƙanƙanin lokaci. Now tell me, what about your own secret? A gajarce ya gaya mishi abin da Batul ta faɗa mishi wanda ya fahimta. Dama labarin does not matter to him. Yana biye da ita ne kawai domin ya san wace Aliyar suke magana a kanta, duk da cewa suna linzami. Akwai masu wannan sunan da yawa a faɗin duniya da kuma wannan garin na Sokoto. Kuma haƙar shi ta cimma ruwa, ya samu abin da yake son sani. Bata mutu ba. Ina ji a jikina tana raye, there is something hiding. Ni ma haka na ce, but me yasa za su yi mata ƙaryar mutuwa? It seems like they don't want him to marry her. Yana yiwuwa. Ni ma da a ce ni ne mahaifin yarinyar, ko zai mutu ba zan ba shi aurenta ba. Because in front of house of people, in front of thousands of people ya yi rejecting aurenta fa, a gurin ɗaurawa fa. Wannan ai wulaƙanci ne da cin fuska. Tattaunawa suka ci gaba da yi yadda za su bi wa lamarin. Sauran kuma sun bari sai AM ya dira a garin Sokoto gobe. Ƙarfe 9 na safe Haidar ya shiga apartment ɗin Ammi domin ya mata sallama. A zaune ya riske ta a bedroom ɗinta ita da Jauhar suna magana. Gaisawa suka yi da ita, ya ce mata ya tafi, a musu addu'a. Dubansa tai tana cewa, ina zuwa kuma at this morning? Sokoto. Kallonsa take da mamaki a face ɗinta. Sokoto? Eh Ammi, na yi booking flight ne, 10 o'clock jirgin zai tashi. Wa ya baka izinin zuwa can ɗin? Cikin mamaki shi ma ya kalle ta jin abin da ta ce. I'm asking you, you are this one, you are the one, Ammi. Me? Ta faɗa tana nuna kanta. Yes, yesterday muka yi wannan magana da ke.
I know, but na ce maka ka je a yau ne? Girgiza kansa ya, "Okay, you cannot go anywhere, Ammi. Ba na son doguwar magana. Cikin week ɗin nan za mu je gurin ummanku baki ɗayanmu. Ka bari idan muka dawo sai ka je." Ta ƙarasa tana nuna mishi hanyar fita. "But Ammi, ban fi one week da dawowa daga can ba fa." I know. Za ka iya tafiya.
Wani irin ɓaci ransa ya yi, he feel kamar ya fashe wa Ammi da kuka tsabar haushi. Ya tsani ya shirya tafiya Ammi ta dakatar da shi. That's why at all he don't like zama a Kano. Ɗago idanuwansa ya karaf ya kama Jauhara tana kallon shi. Wata azababbiyar harara ya banka mata tare da tsawa. "Get out of here. What hell are you waiting for?" Da gudu Jauhara ta fice daga ɗakin, duk kiran da Ammi ke yi mata bata dakata ba. Ka kore ta, ka ji daɗi. She is not the one that ta ɓata maka rai ai da za ka sauke fushinka a kanta. Bai ce komai ba, daga ƙarshe tashi ya yi ya fita daga ɗakin, gidan ma baki ɗaya ji ya yi ba zai iya zama cikin shi ba, motarsa ya shiga with speed ya fita daga gidan a tsiyace. Anwar misalin ƙarfe 2 ya bar wurin aikin shi ya nufi makarantar su Aliya domin ya ɗauko su. Yau ya yi saurin zuwa gurin aiki, shi ya sa bai samu damar haɗuwa da kyakkyawar fuskarta ba. Parking ɗin motarsa ya yi a Bizmaro Technologies Limited. Shahararriyar makarantar kwamfuta da ke Abuja. Bai ɗau wani lokaci ba ɗaliban ciki suka fara fitowa. Tafe suke ita da Hanna suna magana. Tsayar da su Hanna ta yi tana cewa, "Habibti, na yi mantuwa fa a ciki, please wait for me, bara na ɗauko." "Okay, kar ki ɓata mana lokaci please." Aliya ta faɗa cikin sanyi. Sanye take cikin doguwar riga ta atamfa golden and brown. Ta saka brown hijab wanda ya matuƙar yi mata kyau. Tsaye take tana jiran fitowar Hanna wacce ta je ba jimawa za ta yi ba. Sai ganin mutum ta yi a gabanta yana mata magana wanda bata san ko waye shi ba. Tsaye take tana jiran fitowar Hanna wacce ta je ba jimawa za ta yi ba. Sai ganin mutum ta yi a gabanta yana mata magana wanda bata san ko waye shi ba. "I'm waiting for you since, cutie. Me yasa kika kira ni? Kin san time ɗin tashin ku bai yi ba." Da idanuwa Aliya ta bi shi domin sam bata fahimci wane yare yake ba. "Why are you looking me like that? Let's go, idan ba haka ba na yi tafiyata na bar ki. You know what will be the end, ba za ki samu abin hawa ba." Dakatar da shi tai tana cewa, "I'm sorry, ka yi misunderstanding, ba ni ce wacce kake nema ba." Murmushi ya yi yana cewa, "Little sister, please don't waste my time. I want to go somewhere." Ba ka jin Hausa ne? Baka ji abin da na ce maka ba? Come on Amna, stop joking please, ki wuce mu tafi. A zuciyarta ta ce, "Amna again? Abujar ma? To ita hala a gari nawa take zama? No wonder shi ma ya zata ni ce ita." A fili sai ta ce masa, "Sorry, I'm not Amna, my name is Aliya. Za ka iya bincika wacce kake nema a ciki." Ta ƙarasa tare da barin gurin, binta da kallo ya yi. Sai yanzu ya fahimci tabbas ba Amna ba ce. Gaba ɗaya ya rikice ne saboda saurin da yake. Sam baby Amna ba ta saka long hijab, sannan ma ba ta cika saka hijab ba idan za ta fita, sai dai sallah kawai. But wace ce wannan da take tsananin kama da Cutie? Ko dai ita ce take son ta raina mishi hankali idan ta saka hijab, ta gani ko zai gane ta. Bin bayan Aliya ya yi yana kiran sunanta amma wayan bai ganta ba. Tsaye ya yi tare da saka hannuwan shi ya riƙe ƙunkumin shi kamar mace. "Who is she? Who are you talking about? Ya Ahmad?" Ya ji sautin muryar Amna a bayansa. Cikin hanzari ya juyo yana kallon ta, sanye take cikin abaya ash colour. Ta yafa gyalen abayarta, ta rataye jaka ita ma ash colour kamar yadda takalmanta suke ash. Kallonta yake cikin mamaki, ya kuma juya ya kalli direction ɗin da Aliya ta bi. At all ba ma hanya guda suka bi ba. That means they are different. Me kake kallo ne, ƙaramin yayana kuma abokina? Ta faɗa cikin raha da annashuwar da take ji tun daga zuciyarta. Shi ne kika saka ni zaman jiran ki ko? I'm sorry dear, na san na maka laifi, that's why Ina fitowa na biya shop na siya maka your fab sweet. Ga ƙaramin yaro ko sweet ɗin da kika siyo min ita ce za ta hana na miki ƙorafi? I don't say that za mu iya tafiya sweet ɗin kuma idan ba za ka karɓa ba, na haɗa duka biyun na shanye a bata Allah. Ko da ka ce na san maka daga baya ba zan bayar ba. Fuske sweet ɗin yayi ya saka a aljihun shi yana cewa dole ki ce hakan ai. I don't know me yasa baki zo da taki motar ba. Next time idan kika ƙara kira na sai na yi adding 3 hours kafin na zo. Daga nan sai na biyo miki da favorite sweet ɗinki na baki haƙuri. Kai ma ka san wasa kake, wa zai tsaya jiran ka har tsawon awa 3? You? Me? Yes. Impossible, kai ma ka san motar. Kai ma ka sani. Motar ta shiga tare da buɗe sweet ɗin da ta saka a baki. Ahmad ya tada motar. You did not tell me wace yarinya na ji kana maganar ta a ɗazun. Kar ka ce min ka faɗa soyayya a kallon farko. Love at first sight. Soyayya ba yanzu ba baby, so kike ya zaki ya ɓalla ni? Dan ka yi soyayya sai ya ɓalla ka? Hala shi ma baya yi ne. Age ɗina ba su kai ba. There is time. 20 something za ka ce age ɗinka bai kai ba? Soyayya na ce fa ba aure ba. Wasu mazan since 18 suke fara proposing ga mace. Wasu kika ce? Me, I don't like that. It is your own cup of tea, but why are you talking about her? Who? The girl? Yarinyar da na ji kana magana a kanta. Wace ce ita? Oh, ɗazun ne da na gaji da jiran ki na shigo school ɗin shine fa na gamu da ita. At first time na ɗauka ke ce. Duk yadda ta min bayani ban ɗauki abun serious ba because I think kina son ki raina min hankali ne. Maganar ta ce ta dakatar da shi, but ya Ahmad, a lokacin da ka zo kana jin yunwa ne ko? Why you said this? Na ga ko voice ɗinmu baka tantance ba kenan? Saboda baki ganta ba ne Amna. Allah ke ma sai kin yi mamaki. Bambanci kawai voice ɗinku, ita tana magana ne cikin sanyi kamar mai rera waƙa. Ke kuma voice ɗinki kamar an kunna blender. Ya ƙarasa yana dariya, duka ta kai mishi tana cewa wato ni ce voice nawa kamar an kunna blender ko? Tana faɗin haka tana bubbuga tana duddukan shi with all her hand. Stop it. Ya faɗa cikin dariya amma bata daina ba. Please stop it Amna, please, za ki sa mu accident fa. Daina bugun nasu dai tana cewa ban shirya mutuwa yanzu ba shi yasa na raga maka, amma it is me and you, bara mu koma gida. I'm joking fa cutie, ke da muryarki so sweet ba wacce ta kai ƙanwata zaƙin murya. Allah ko? A tunaninsa ta sauko ne sai ya ce mata i mana my lovely sister. Hannu ɗaya ta sa ta dungure masa kai tana cewa maƙaryaci. Nan da wani lokaci da ka yi budurwa zan ji ka kana maƙala murya kana cewa masoyiyata ba kamar ki a faɗin wannan duniyar. Muryarki kamar an busa sarewa, idonki kamar ɗawisu, tafiyarki kamar hawainiya yanyan yanyan. Dakatar da motar Ahmad ya yi a gefen titi yana ta ƙyalƙyala dariya domin ba ƙaramin dariya Amna ta saka shi ba. A yanayin da ta yi magana tana wani maƙale murya da jujjuya idanuwa. Ita ma kanta da ta yi abin daga baya sai ta dawo dariyar kanta. Haka suka dinga dariya kamar waɗanda aka watsa wa gas ɗin dariya. Da ƙyar Ahmad ya tsaida dariyar yana cewa be serious Amna. Allah ba wasa nake miki ba, that girl tana tsananin kama da ke da kuma Ummi. Ummi kuma? Allah kuwa, idan ma ban yi ƙarya ba zan iya cewa ta ma fi ki kama da Ummi. Da shigar ku kawai na bambance ku sai ka ce twins. That's why lokacin da kika zo kika ga na tsire ki da kallo. Abin ya bani mamaki sosai. Ni ma kaina ya Ahmad, mutane da dama suna min magana kan hakan. Su ce sun gan ni a waɗansu gurare waɗanda ni na san ban je gurin ba. Wasu su ce sun mun magana na ƙyale su, wasu kuma su ce na nuna ban san su ba, but kana ɗaukar abin da muhimmanci. At all ban yi zaton kamar tamu ta kai hakan ba. Ba za ki fuskanta ba sai time ɗin da kuka haɗu. But wace ce ita, me yasa muke kama? Ni ma ban sani ba. Ina da buƙatar ganin ta ya Ahmad. Ina son sanin wace ce ita. Do you know something? A'a, sai kin faɗa. Time ɗin da na je siya maka sweet har faɗuwa na tashi. Ayya, da fatan baki ji ciwo ba ko?
A'a, wani handsome ne ya helping ɗina. Handsome kuma? Yana ta min maganganun da ban gane ba kamar wanda ya san ni. Then ya kira ni da different names. I think ya zo ɗaukar wannan yarinyar da kuka haɗu da ita ne. Shi ma ya ɗauka ita ce. You see, that's why na ce miki kamar ku da ita ta yi over, but like I said, sai kin ganta za ki fahimta. Ko kaɗan Amna. Ba ta jin abin da yake cewa domin ta lula duniya tunani. Kwantar da seat ɗin kujerarta ta yi kaɗan ta kuma rufe idanuwanta tana tuna haɗuwarta da mutumin da ko sunansa ba ta sani ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.